Sai baiti na biyu. Kala Buhturi ya siffu mubarazatul Fatih bin Haƙan li Asad. Nan Buhturi ne yana siffata yadda aka yi fito na fito tsakanin Alfatih bin Haƙan da zaki, yayin da ya tinkari zaki suna faɗa, suna bugi in buga tsakanin shi da zaki. Shine siffata wannan faɗan da suka yi da zaki. Ga abin da yake cewa: falan ara dirgamaini asdaqu minkuma irakan hidhal hiyabatun nuski kaziban hizabarun masha yabgi hizabaran wa agalab min alqawmi yaghsha basil wajhi agalaba. To ga fassaran baitin, ya ce falan ara dirgamaini asdaqu minkuma, ni dai Buhturi yake cewa wallahi ni dai ban taɓa ganin zakoki ba. Dirgam sunan zaki ne. Sai ce wallahi ban taɓa ganin zakoki asdaqu minkuma wanda suka kai ku gaskiyan faɗa ba, ni ban taɓa gani ba in ga dai zakuna guda biyu suna faɗa wanda suka kai ƙarfi irin naku. Irakan, yayin da ake ma'araka aka fito in fito bugi in buga, izali ya batu, yayin da wata nuski kaziba, yayin da wata ragon zaki maƙaryaciya ta juya baya. To ku a wajen ku biyun nan ba kwa juya baya in kuka haɗu kuna bugawa da kai. Wannan Fatih bin Haƙan kaga nan ya mai da shi zaki. To ga makaratun ya ce hizabarun, shi ma hizabarun shi ma zaki ne, sunan zaki ne. Sai ce hizabarun wani zaki ne, masha ya bugi hizabaran, ya tafi yana neman wani zaki. Wa aglab shi ma sunan zaki ne, ce wa aglabu min alqaumi, wani zaki daga cikin mutane. Ku ji maganan, wa aglabu min alqaumi, wani zaki daga cikin mutane, ya sha basul waje, ya buɗe huskar ya buɗe bakin shi, agalaba ya tunkari wani zaki. Ta nan karinoni ga su nan, alaƙoƙi ga su nan, majazai ya yi majazi kala-kala, amma za mu ɗauko ɗaya mai buga misali da ita. Amma kalman da ya aro majazai suna da yawa, kalman da ya amfani da ita ba na gaskiya ba, amma bari mu ɗauko ɗaya kawai. Nan Hujuba ya ce hizabarun, wai wani zaki ne masha ya bugi hizabarin, ya tafi yana neman wani zaki. Mun san al'ada zaki bai neman zaki ɗan uwansa. To kaga hizabarin na farko da muka ce masha ya tafi yana nema, to shine majaziya, wannan kalma ce ta aro. Hizabaran na ƙarshe ita ce zakin gaskiya. To menene alaƙan da ya haɗa wani alaƙan su? Shine wajen ƙarfi, kamar yadda hali ne nan, halin su ya nuna yani waƙar ta ƙone gaira kenan, ba mushabaha ba ne, zaki ba su kamanceceniya da mutum ba. To kaga nan alaƙan su ba mushabaha ba ne. Dama ya ce wal alaƙa qad takunu mushabaha wa qad takunu gairaha. To a nan ai zaki ba inda ya kama da mutum, to hali ne, to gairaha ne. To halin ƙarfin zaki suna da alaƙa tsakanin mutum, yadda mutum ke da ƙarfi, ai zaki ke da ƙarfi, shi ma mutum yana da ƙarfi. To kaga ya suka zama halin gairaha kenan. To mun gano alaƙa. To menene ƙarinan da ta hana mana mu gane wannan zaki na farko ba shine zaki, ba zaki ba ne? Shine ya ce masha yabgi, yayin da ya tafi yana neman wani zaki, sai magana au ashe ba zakin ba ne kake nufi, wancan mutum ne ya tafi yana neman zaki. Tafiyan shi ka gani alaƙan su haliya, halin zaki, halin mutum, zaki bai neman zaki da faɗa, mutum ne ke tunkaran zaki. To mun ji wannan. Sai mu koma majazi na biyu, wa agalabu, shi ma zaki ne. To wannan wa agalabu ɗin nan na farko shi ma ba zakin gaskiya ba ne, majaziya ce. Saboda majaziya ce, menene nuna mana majaziya ce? Akwai karina, shine da ya ce minal ƙaumi, wani zaki daga mutane, ai zaki daga dabbobi ne. To sai aka ce minal qaumi, daga mutane, sai magana au ba zakin gaskiya ba kenan, tana ka ce daga mutane ne.
Mutum ne aka bashi siffan zaki. Kaga min alqaumi ɗin nan shi mai nuna mana a ashe ba zakin gaskiya ba ne, ita ce ƙarina. To alaƙa a nan, alaƙa hali, yanda zaki ke da ƙarfi, mutum ma yana samun irin wannan ƙarfin. Kaga sun yi alaƙa wajen hali, an gane? Shi ne malam yake cewa basul waje agalaba, ya buɗe huskan shi, ya buɗe bakin shi, ya yi tunkari, ya ƙarfinsa ya tunkari wani zaki. Ka ganin agalabu na farko ba zaki ba ne, agalabu na ƙarshe shine zaki. To ala haka za ka riƙa aunawa. Idan an baka baiti, abin da za ka fara komawa wata kalma ne aka yi ma ista'aran tukun, ma'ana mujaziya ɗin, wata kalma ta mujaziya, an gane? Idan ka samu kalmar da ta zama mujaziya, to sai ka koma me alakan su har aka yi mata arau ɗin, aka yi mujaziya ta zama ba na gaskiya ba. In ka gano alakan, sai ka koma kuma ka gano to karina, wata karina ne ta nuna maka ba na gaskiya ba. To sai ka gano wannan ashe an yi mujazin lagawi ne. Shine kalman meye mujazin lagawi? Huwa kalmatul musta'milun fi ghairi ma wudi alaqu, huwa lafzun musta'milun, wani lafazi ne wanda aka yi aiki da shi amma ba gurinsa ba. Amma mene li alaƙatin, suna da alaƙa ma qarinata, amma da qarina mani'atun min iratil ma'ana haqiqi, wanda ta hana maka ka gane na gaskiya da na ƙarya. To ba za mu shiga li'irabi ba saboda muna so a fahimci darasin ne, saboda in mun shiga li'irabin kai ya zo rikici. Yanzu mu gama karatun, in aka fahimci darasin yi mu dawo mai li'irabi. Shi ma balaga yana da li'irabin shi dalla dalla kamar yadda muka sana li'irabin nahawu. Na'am.